Babu gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba ba ne, ka kira shi a kurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Baba tsaki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Ya mu dan baba idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Ni shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa mai haka na duka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, 'yar autan baba, 'yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajenki soyayya tsuntsuwa ce, duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin taro babu yani a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abul Tinkin, ni ne Abul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanan mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura sannan su yi aure.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya ba da umarni Abubakar S. Shehu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Barkanku da asuba. Ya haƙuri kuma. Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta ma. Allah ya ƙara haƙuri.
Na kwanan ku. Na gajiya. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Allah ya ji kansa. Allah ya rahama. Allah ya sa ya
Sai a huta. Sai haƙuri. Sai haƙuri. Kwana haka ne. Allah ba mu sa'a. Allah ba mu sa'a.
To salati goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara haƙuri. Allah ya ƙara haƙuri.
Salamu alaikum. Ina yi? Ya haƙuri. Ya haƙuri Haji.
Alhamdulillah.
Allah ya ji ƙanshi.
Hajiya ba kuka zaki ba. Alhaji addu'a yake buƙata, rahama Allah yake nema yanzu. Ki yi haƙuri. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mu. Kyale ni in yi kuka. Dole ne in yi kukan rashin Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji shine uwata, shine ubana. Yanzu wa kike ganin zai maye mun gurbin Alhaji a rayuwata? Alhaji gashi adali, gashi karimi, mai son jama'a, mai son kyautata wa al'umma. Bare mu iyalansa.
Hajiya, mutuwa Alhaji ba ke kaɗai ta shafa ba. Mutuwarsa ta girgiza ni. Lokacin da na ji labarin mutuwarsa hankali na ya tashi. Kyauta ta da shi ta ƙarshe na so na ce Alhaji zan yi auren ya. Ba ni da kuɗin gado. 200,000 ya ɗauka. Ji kansa da rahama, Allah sa ya huta.
Allah kai rama kabarinsa. Allah ya masa rahama. Allah ya amfana abin da ya bari.
Allah sarki Muhammad Nur. Kenan yaro ya zama maraya.
Allah ji kansa da rahama.
Hajiya, abin da dai zan ba ku shawara. Ba kuka za ki yi Hajiya. Addu'a Alhaji ke buƙata yanzu. Duk iya shaidar da za a yi masa Alhaji an masa. Ba abin da yake buƙata Alhaji illa addu'a.
Ba malama, in ban yi kuka ba me zan yi in samu zuciya ta sassauci?
Sai haƙuri. Alhaji a yanzu abin da yake buƙata addu'a yake buƙata. Kuma a karanta salati annabi goma.
Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya kin yi babban rashi. Alhaji mutumin kirki yana da taimako. Lokacin da na samu labarin rasuwarsa sai da na ɗumauce. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Na gode Alhaji.
Allah ya saka da alkhairi. Ai dama tun lokacin da aka yi rasuwar, tun da na ga ban ji motsin ka ba, na ce to da yadda aka yi baka garin.
Ba na ƙasa ma baki da. Ina Dubai. Na yi ta ƙoƙarin na yi waya. Sai na ga ai abin bai kamata na yi waya ba. Kamar yadda muke da Alhaji, ya rasu kuma in kira ta waya in yi ta'aziyya, ai ba zai yiwu ba.
Ahmed, a kullum ina ƙara tunatar da kai cewa ka riƙe gaskiya da amana. Ka gane? Kuma kai ƙoƙari duk inda za ka shiga ka fita, ka nemi halal ɗinka. Kar ka sake in ji ka ci haram komai ƙanƙantarsa. Ka ji tsoron Allah. Ka tsaye da lokutan sallah a kai a lokacinta. Ka ji ko?
Na gode Umma. Har kullum ina ƙara gode wa Allah, kuma ke ma ina ƙara gode miki. Allah na gode maka da ka bani mahaifiya wacce take tunatar da ni ga jin tsoronka kullum. Na gode wa Allah. Insha Allahu Umma, zan yi kamar yadda kika ce, kuma insha Allahu za a taɓa samun matsala daga ɓangare na ba.
Na gode wa Allah da ya bani ɗa mai ladabi da biyayya wanda baya ƙetare magana ta. Na gode. Allah ya ma albarka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin dan girman Annabi da Alƙur'ani Umma.
Za ka fita?
Ni zan fita.
To Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a, Allah ya kare ka, ka kula fa da kyau, ka nemi halal ɗinka.
Amin. Amin. Insha Allah.
Amin.
Insha Allah.
To Allah ya kiyaye.
Na gode.
Hajiya, su sakatare ne da ma'aikatan kamfani suka zo gaida ki.
Suna ina?
Suna babban falo.
Wace a buɗe musu babban falo?
Ai Hajiya, na ga nan yayi kaɗan ne shi yasa.
A kuma yawansu ne, ba na son abin da zai sa in shiga babban falon nan a yanzu da garaje. Shi yasa na ce a rufe shi, ba na son shiga babban falo. Saboda dalili na guda ɗaya ne, idan na shiga babban falo yana tuna min da Alhaji. Saboda haka sai haƙuri, zan zo mu gaisa, ba sai sun zo nan ɗin ba, tunda sun zauna zan zo mu gaisa.
To Hajiya, bari in je in ce su.
Ce musu to ki je ki ce ina zuwa. Amma dai idan sun tafi ka a ƙara buɗe min falon nan da Allah. A yanzu ne babban tashin hankali na shiga babban falo. Duba in ga inda Alhaji yake zama. Shi kenan babu shi, hatta Nana ba zan ƙara ganin sa ba. Na lillahi wa inna.
A tsarin sayayya Hajiya Amina garkuwar talakawan wannan jiha. Duk inda ta zo siyayya tana sayo kowa abin da ya siya, saboda haka kowa ya kawo abin da ya siya, attajira za ta biya.
Wanda Allah malamai uwar marayu ta zo ana muku magana, ku zo mana a biya muku, kun tsaya kuma.
Kai ba masu.
Matsalar yayan talakawa kenan.
Kai ba ma so, mun san yadda aka nemi kuɗin zaka ci za biya mana, muna kara hauka ne.
Kai samari, ka dage girman kai mana. To uwan marayu ke magana, fi sabilillahi take, ka zo a taimaka ma.
Ba ma so na ci abinda za mu biya abin da muka ɗauka.
Ka ɗauko yaji a shashi ana ɗauko gizina kana magana, uwan marayu ke magana, ka zo a biya ma mana.
Ba ma so na ce ma a'a.
To ka rage zafin kai, wannan zafin kan na mene?
Wai me yake faruwa ne da
Cewa aka yi mu zo a biya mana abin da muka siya, muka ce ba ma so saboda muna da kuɗin da za mu biya.
Samari ka ce ba ka so? Alherin ne ba ka so?
Ba na so.
Ba komai, ƙyale shi. Ra'ayinsa ne. Ai kyauta ce, wanda yake da ra'ayin karɓa sai ya karɓa.
Gaskiya abokina, abin da kai wa garkuwar marayu uwar nakasassun nan jiya ban ji daɗi ba wallahi, gaskiya baka kyauta ba.
Shamsu, ko ka manta ne da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Annabi fa cewa yayi ka so abin hannun mutane sai su guje ka, idan kuma ka ƙi abin hannunsu sai su so ka. Kuma wannan abin da ka ga na aikata ba wai na yi shi ba ne da wata manufa, na yi ne kawai saboda na tsira da mutunci na. Shine dalili na, Shamsu.
Amma kamar baka fahimci zancen ba. In ka fahimce ni, me laifin matan nan? Masu kuɗi nawa ne a garin nan? Babu wani da zai kula da talakawa, amma ita burinta ta je asibiti ta taimaki marasa lafiya, ta ciyar da talakawa, ta kula da dukkanin wasu waɗanda suke da buƙata. Me laifinta? Ba ta da laifi. Ta yi iya ƙoƙari ta ga tana kyautata wa masu rauni domin ta rage musu raɗaɗi. Kuma abin da kai ai ba hanya ka biyo mai kyau ba. Na farko ka mai da hannun kyauta baya, kuma la yuraddil khair illa shaitan. Sannan kuma ka duba ka gani dai, a haifa ta haife ka, maganganun da ka gaya mata ba su kyautu ba abokina, ka dai duba.
Shamsu, na fuskanci abin da kake nufi, kuma ni kaina yanzu na ga abin da na aikata ɗin gaskiya ban kyauta ba. Dai kawai zan yi ƙoƙari na gyara. Allah ya sa mu dace.
Masha Allah.
Hajiya Amina, na gajiya. Lafiya lau. Yawwa, to na tura na tura miki miliyan 30 din ba? To kin ganta ba eh. To saura miliyan 15 kenan. Insha Allah ƙarshen wannan satin za. A yanzu ina kan hanya ta zuwa Kaduna, zan je Kaduna ne. To amin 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 amin.
Alhaji Aminu.
Jaji.
Alhaji Aminu kenan. Wato daga ganin yanayinka ya nuna min cewa akwai wani abu da yake tafa da kai. Akwai magana mai mahimmanci a tare da kai. Wato abin da nake zato, tunanina, ko kuma an samu jin tashin farashin gwalagwalai ne, ko kuma ka zo ne kana da buƙatar za mu shigar da gowar Saudiya kamar yadda aka saba.
Hujjaji kenan. Ai abin da ke tafa da ni ya fi duk abubuwan da kika faɗa muhimmanci.
Iko sai Allah. To Alhaji, wannan wani abu ne mai mahimmanci da har ya fi harkar kasuwancinka mahimmanci.
Wato Hajiya, tun daga lokacin da Allah ya yi wa Alhaji rasuwa har kika kai matsayin da kika idda, nake so in samu dama in zo in bayyana miki abin da ke cikin zuciyata. Wato ma'ana dai ina so in maye gurbin Alhaji ne.
Lallai Alhaji ka zo da ban magana. Magana aure na kuma Alhaji.
Ya na ga yanayin ki gaba ɗaya duk ya sauka ya canza wani iri. Idanuwa ki ma kamar alamun za su yi hawaye.
Wato Alhaji ka zo da babban al'amari. Ka yi min fami ne a raunin da ya kusan warkewa a cikin zuciyata. Shi ne ka fama min yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum. A sanin kowa ne cewa suna taron mu a wannan guri shine don mu tattauna ya za a mu tsar da wannan gwamnati. Zama da muka saba zama da muka saba a gidan wajen gona. A'a, ya kamata mu zo nan mu yi mu ware. Ya za mu fi da ai daga rogo. Wannan haka yi. Sanin kowa ne cewa wannan gwamnatin ta zalunci, ta babakiyar da handuma, wacce ta jefa talakawa cikin halin kakana kai. Ya kamata tuna mu ga ya za yi cire ta, mu ture ta, sannan kuma honorable ka zama gwamnan gobe. Saboda bayan tsawaita magana ba, sai ce human leader nan ce wani abu kafin mu ɗora.
Your Excellency, Sir, Assalamu alaikum. Kamar yadda Chief Campaign ya riga ya faɗa, to ni ma ina so in ɗora nawa a kai. Wannan tafiya da za mu yi, Your Excellency, tafiya ce, wannan kujera ce wadda insha Allahu duk wanda ya wahalta mana a wannan tafiya, in Allah ya yarda muna ƙoƙarin mu ga yadda za mu yi mu taimakawa wanda suka yi mana wahala a wannan tafiya. Insha Allahu wannan kujera taka in Allah ya yarda ɗorarriya ce, saboda muna sa ran kai ne wanda zaka share mana hawaye a wannan tafiya. Saboda duka harkar yanda take mu har yanzu Allah bai sa mun dace a wannan tafiya ba, amma in Allah ya yarda in ka ci wannan kujera muna sa ran komai zai daidaita kamar yadda muke so insha Allah. Duk da dai kai masa kana da abin da zaka faɗa a wannan tafiya.
To, alhamdulillah, muna godiya ga Ubangiji Subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci da muke yin wannan zama, kuma na roƙon Ubangiji Allah ya ba mu nasara. Gaskiya ne, jama'a da suke a cikin wannan ƙasa, musamman ma 'yan wannan jiha, to kowa yana ɗanɗana kuɗarsa, kowa yana ji a jikinsa sakamakon gazawa da tasgaro da aka samu ga wannan gwamnati da take ci a yanzu wajen kasa biyan alƙawurra ko cika alƙawurran da ta ɗaukar wa jama'a. To wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske. Duba da yanzu idan aka duba ta ɓangaren kiwon lafiya da ɓangaren ilimi, an samu koma baya ƙwarai da gaske. Sannan kuma ta fuskar tattalin arzikin wannan jiha kullum ƙara durƙushewa yake yi. Abin ban takaici, Abun ban tausayi, ma'aikata waɗanda suke aiki an gaza sama masu haƙoƙinsu na albashi a biya su akan lokaci, sai ma su suke bi bashi. Uwa uba 'yan fanco waɗanda sun yi aiki sun hidimta ma ƙasa, kuma ya zamanto tallafin da ake ba su ma yanzu an daina, babu. Wannan ba ƙaramin abin ban takaici ba ne ba. To insha Allahu wannan na daga abubuwan da suka ƙara zaburar da ni. In Allah ya bani wannan kujera, da ikon Allah zan yi ƙoƙari insha Allahu duk waɗannan abubuwa zan ga cewa sun zama tarihi, domin kuwa da izinin Ubangiji za mu kawo ƙarshen wannan al'amura. Saboda haka ina kira ga 'yan jam'iyya da ku kuma da muke tare da ku ba dare ba rana, ruwa da iska, duk ana ta wannan gwagwarmaya, a ci gaba a kuma dukufa wajen roƙon Allah ya ba mu nasara, ya ba mu wannan kujera. Ina gode muku, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri, Allah kuma ya shige mana gaba. Na gode, na gode ƙwarai da gaske, na gode, alhamdulillah.
Allah ka ba mu sa'a a wannan tafiya.
Amin.
Sannu, ya mai jikin?
Ki alhamdulillah.
Ke ce maman wannan yarinya?
Eh, ni ce.
Hajiya uwar marayu ce ta zo domin duba marasa lafiya tare kuma da ba su tallafi.
Sanaji.
Da fatan dai duk an sassai magungunan da ya kamata a siya.
Eh, an biya amma ba duba.
Ikon Allah. To yanzu abin da za a yi, zan je ofishin likita, ki zo ki same ni a ofis ɗin likita ko?
To an gode Hajiya. Allah ya ƙara
Miƙo tallafin da ake ba su.
Allah ya ƙara. Mun gode, mun gode.
Gashi nan duk abin da yake da buƙata duk sai a sissiya ko? Allah ya ba da lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu akwai tashin hankali. To amma ni fa tsakani da Allah, kai dai ka san ban aje ba, ban kuma ba wani ajiya ba. Ni fa ba ni da wata naira 330,000. Ina na ganta? Ina za a samu wannan kuɗi a nema baiwar Allah nan magani?
Kawo, kuma mafita nake nema. Shi yasa na zo gurinka. Wallahi ban san inda zan samu wannan adadin kuɗin ba. Dan girman Allah ka taimaka mu. Wallahi ba na so na rasa umma. Ita kaɗai ta rage mun dan Allah.
In Allah da ba za ka rasa ta ba. Ina da wata shawara. Ina ganin ko takardar nan za ka kawo, sai in je gidan rediyo mu ne mu ba da cigiya, ko Allah zai sa a samu wani bawan Allah ko wata baiwar Allah su ji kanmu su ɗau kuɗin nan su biya.
Wallahi na yadda. Wallahi na yadda akai. In dai har mahaifiyata za ta samu lafiya. Wallahi na yadda. Saboda ba na so na rasa ta wallahi.
In Allah su yarda, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai shiga wannan lamarin. Saboda a yayin da dai nake jin labarai a rediyo, za ka yi ta gani gashi nan mutane suna fitowa suna taimakawa. Eh, suna fitowa suna taimakawa.
Allah na roƙe ka. Allah ka ansa addu'an mu dan manzon Allah. Allah ka samu samu.
Magana ta gaske, duk inda za ku kafin 24 hours ku je ku nemo kuɗin da za a yi wa babar ku aiki. In kuma ba haka ba, to za ta iya.
Dakta, dan girman Allah ka taimaka mu. Wallahi ban san inda zan samu wannan adadin kuɗin ba, naira 300,000 da wani abu.
Wallahi ita kaɗai ce da ni, dan Allah ka taimaka mun, dakta.
Likita, kai mana wani taimako ɗaya. Mu fita yanzu mu je mu nemo 100,000. In an gama aikin za mu ciko.
Look, wannan abin da yake faruwa shine wannan asibiti ba na gwamnati ba ne, na kuɗi ne. Saboda haka duk yanda za a yi ku je ku samu wannan.
Na lillahi wa inna ilaihi Dan girman Allah.
A dai duba.
Dan girman Allah ka taimaka.
Na riga na yi muku bayanin abin da yake faruwa.
Dan Allah ka taimaka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Hajiya, sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa likita, ya masu jiki?
A jiki da sauƙi, to amma kuma akwai matsala.
Me yake faruwa? Ina ta jin ana.
Wato Hajiya, wayannan mahaifiyarsu ce suka kawo ta kwanci ba ta da lafiya, kuma condition din is worse. Saboda haka na yi musu bayani su je su nemi kuɗi wanda za a yi mata aiki kafin 24 hours, in kuma ba haka ba za ta iya rasa ranta.
Haba likita. A ce akan wasu kalilan kuɗi na ji ana zancen 24 hours za a iya rasa mutum? Ba akwai account ɗina da kuke cira kuke amfani da shi ba? A yi mata aiki a ciki mana.
Hajiya, manta ne ban gaya miki ba. Account ɗin kuɗin sun ƙare.
To ai baka yi min bayani ba. Yanzu da na shigo ma na so in same ka a ofis, aka ce kana nan sama. Shine na zo in same ka. Yanzu a yi maza maza a yi mata taimakon gaggawa, abin duk da ya kamata a yi mata. Kawai shikenan, ba wani abu sai a
To ba komai.
Na gode haka. Allah saka saka.
Tallafin nan da ake bayarwa. Ba
Sun kira abin da nake. Kun yi sa'a.
Gashi abin da duk ya kamata take da buƙata sai a yi. Allah ya bata lafiya. Ba wani abu. To shi kenan.
Na sauko kasa sai mu
To shi kenan. Wannan kuma yake faruwa, ta mutu ne?
A'a wallahi Hajiya, ba ta mutu ba.
To ina za ki je da ita haka?
A'a, an sallame mu ne lokacin ba aikin ba.
Sallama? Wannan ɗin aka sallama? Subhanallahi wa iyazu billahi. Ke, kira likita. Wannan wani irin rashin imani ne? Likita, me yake faruwa ne haka? Ka duba ka gani irin wannan baiwar Allah, yanzu ina ganin su na ɗauka matan da mutuwa ta yi. Na ɗauka matan nan ta mutu ne, wai a'a, wai an sallame su ne. Wani irin rashin imani ne wannan?
Hajiya, wayannan mun sallame su tun kafin ki zo. Ban ma san suna nan ba.
Saboda kai irin imanin ka kenan, ka sallame su a haka su tafi gida. To nufin ka idan sun je su haƙa rami su saka ta da ranta ta ƙarasa, ko kuma me kake nufi? Idan sun je da wannan gida ta za su yi a tukunya su dafa su ci? Wani irin rashin imani ne wannan? Ka ji tsoron Allah, a cikin aikin ku irin wannan za ku samu lahirar ku. Yaya irin wannan abu babu tausayi ba imani? Yanzu wannan idan iyalinka ne suka tsinci kansu a cikin wannan yanayin, za ka iya haƙuri ka zuba musu idanu?
A yi haƙuri Hajiya. Ba za a sake.
Saboda irin wannan abin shi yasa, saboda hukuma ta gaza, shi yasa nake zagayen asibitoci wajen duba marasa lafiya. Wallahi na rantse da girman Allah, da a dinga rasa irin waɗannan gara duk dukiyata ta ƙare. Haba, al'ummar musulmi a ƙasa irin ta musulunci, shi yasa mutanen gari suke cewa, masalan talakawa suke cewa ko likitoci ko ne ƙashin bayan galibi mutuwar marasa lafiyarsu, saboda sun kawo mutane ba kula da su ba. Ina amfanin taimakon da muke bayarwa? Kuma ya kamata ku taimaka, kai kuma kuna da yadda za ku yi. Akwai abin da kai ma a aljihunka za ka iya taimaka baka faɗi ba. Maza a koma da ita a je a mata duk aikin da ya kamata a yi mata. A koma da ita na ce maza.
Shikenan Hajiya. An gama.
Alhamdulillah.
Ai Allah shine abin godiya.
Alhamdulillah. Malam. Kai. Wannan baiwar Allah Hajiya Amina, Allah ya saka mata da alkhairi. Duk wani abin da za ta yi a rayuwarta sai da ta aikata alkhairi. Kuma abin da yake damuna ba ta gajiya. Yanzu ba don ita ba a wani hali muke ciki yanzu.
Ai Allah shine abin godiya. Kuma har abada sunan Allah ai ba sa karewa. Masu jin kai tsakaninmu da wannan baiwar Allah ai sai dai mu yi mata fatan Allah ya ci gaba da yalwata hannunta. Amma tsakani da Allah wannan kuɗi inda ba dan Allah ya kawo wannan baiwar Allah ta ji kanmu ba, ni dai ban san inda zan samu su ba. Allah ya tallahi, Allah dai saka mata da alkhairi.
Amin sun ma'amin. Ai ni na kasa magana.
Allah ya tallahi.
Kai, matan nan tana ƙoƙari. Hajiya Amina, Allah ya mata albarka.
Sai kaɗan ma ke gani.
Ah, to kaga duk abubuwan ta fa bata fasa ba. Baka ganni ba ne yau yadda na fito na fes da ni?
Da Allah ya tawasa wallah dan bala ma ba haka ta kai wa matansa ba.
Kala biyar bata aiko min jiya, kaga hadda abun hannun nan.
Ai arzikin wasu yayi. Allah arzikin wasu kuma to ba dai kai mutum mugun fata ba.
Ah, yayi.
Amma dai da arzikin wasu, wallahi da arzikin wasu ƙara kullun ka fito ka taka kashi. Ai shi yasa wato kullun mutum a ransa ya riƙa jin cewa shi ma Allah ya bashi wannan damar ya samu ya yi alkhairin da ya kamata yi. Wallahi tallahi. Amma mutumin da zai riƙa fatan Allah bashi dama sai dai ya sa a kama dan wani, a ɗaura dan wani, a kori dan wani. A wannan me amfanin su? Allah wadaran arzikin da ba za a gurgure shi ba. Kai arziki Panadol na naira 70 kana kyashin ka fitar a siyo ma ka sha. Wallahi kin san akwai su ba. Sai mutum ya faɗi ya mutu kiji ana cewa ai kuɗi ne a ƙugunsa, ya mutu ya bar gida 100, ya mutu ya bar duk irin wannan abu. To me ya amfani irin wannan abu?
Wallahi wallahi ba su da amfani.
Wani lokacin aka yi wannan magana sai in ce
Ahmad, ka ga abin da nake gaya ma ko? Abin da ka aikata kuskure ne. Mai da hannun kyauta baya ba daidai ba ne. Kuma in musulunci ya kawo maka doka to sai ka ga ya kawo maka wani kuma abu da zai sassauta maka. Ban so ka aikata hakan ba wallahi. Ban so ba.
Shamsu, ni kaina wannan magana da ka faɗa wallahi gaskiya ce. Kuma idan na tuna abin da na aikata matana a supermarket, tabbas ban kyauta ba. Ta so ta taimaka min ba tare da cewa ni na tambaye ta ta taimaka min ba. Amma sai na faɗi magana marasa daɗi a lokacin. Sai kuma gashi ta zo asibiti lokacin da nake taimakon Allah da taimakon wasu mutane. Allah ya kawo ta kuma ta taimaka min. Na tabbata baccin zuwan Hajiya Amina, ko da a ce ban rasa ran mahaifiyata ba, tabbas na san za mu sha wahala ni da ita. Amma sai gashi Allah da yake Allah ne shi ya turo mana ita, ta taimake mu, ta ɗauki kuɗi ta bani a hannuna. Shamsu, lokacin ta ɗauki kuɗin ta bani, wallahi kunya na ji, ba yanda zan yi ne saboda abin da na mata a baya ban kyauta ba. Allah saka mata da alheri, Allah ya biya ta da gidan aljanna. Ka shiga gida da Allah ka fito mana da abinci mallam, ni yunwa nake ji.
Ahmad kenan. Abinci? Kar ka damu. Za ka ci. Ni dama abin da na ji daɗi shine da ka gane ka yi kuskure, ka karɓi kuskurenka. Haka ake son ɗan adam. Idan ya yi kuskure, ya gane ya yi kuskure. Ba damuwa, Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin dan manzon Allah.
Ita kuma mamar tamu Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Zan je in ɗauko abinci.
Yau ka je ka ɗauko saboda ni kai gaskiya ba gaya maka ƙarfe 2 ba a gama abinci a gidan ko ba zai yi ba.
To idan kuma na shiga na tarar ba a gama ba fa?
Ni ga ruwa a nuna ina nan stand by, ka san kuma ba zan sha ruwa ba shimfiɗa ba. Malam ka shiga ka fito mana da da'am a jihar ka kawai.
Ahmad kenan. To bari in je in ɗauko.
Allah na gode. Allah kai kai cuta kai kai mana maganinsa. Gashi Allah ya sa na ji sauƙi sanadiyar wannan mata.
Allah ya mata albarka.
Amin.
Allah ya saka mata da alheri. Allah ya biya mata bukatunta na duniya da na lahira.
Amin ya Allah.
Kai.
Umma, ai Hajiya Amina 'yar halakci. Kuma wallahi ta yi ƙoƙari matuƙa. Kuma sai dai kawai mu ce Allah ya mata albarkan kuma ya saka mata kawai kamar yadda kika ce. Wallahi Umma, godiya da yabo ya cancanci duk wani mutum da yake cikin wannan garin namu.
Gaskiya.
Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara wa arzikinta albarka.
Amin, amin. Ai ita ce Lailatul Qadar. Tunda duk wani taimakon ya tashi yi take. Kan jikinta kan kamar namiji.
Wallahi haka ne.
To ba dan itan ba yanzu ina za mu samu wannan maƙudan kuɗin.
Wallahi Umma, na yi kuka har na gaji. Sai da Allah ya kawo mata, da yake Allah Allah ne ba ruwansa, kuma sai ya kawo mana ita.
Saka da alheri. Ya ɓullo mana da ita, Allah ya ƙara mata ɗaukaka.
Amin dan manzon Allah. Ke ma kuma Umma ta, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana.
Amin, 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 lafiya ta samu, alhamdulillah.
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 Bari in je, lokacin sallah ya gabato, bari in je masallaci.
To maza a je a yi sallah, a je a yi sallah.
Yawa.
Hajiya,
Ina jin ka Alhaji Siraji.
to kin ji Alhaji Kabiru ya zo ya ce a bashi kayan nan bashi ƙasa da farashin da muke bashi, amma kuma nan da kwana 3 zai ba mu kuɗinmu. To ni kuma ban bashi ba. Ina neman meye za ki ce, meye ra'ayinki game da wannan?
A'a, gaskiya ba zai yiwu ba. Haba dan Allah. Ka fi sani sarai farashin gwalagwalan nan ya tashi.
Gaskiya kaya suna tashi gaskiya.
To kuma yanzu shikenan sai a zo mana da tayin da bai kai gejin da muke siyarwa ba? Ai ba zai yi ba.
Dama ban bayar ba, dama ina neman shawararki saboda ke ce mai dukiya. Kamata in yi abin da bai dace ba, amma kin san dai kwastoman mu ne. Kullum muna harkar nan da shi.
Haka ne. Idan suna so su ƙara a kai gejin da muke siyarwa. Yawwa. Kayan nan akan farashi muke ba su. To kuma shikenan mu sai a rage mana namu, su suka fi mu sanin daɗin riba? To idan ya ƙara kawai abu masa, in bai ƙara ba a bashi, ba sauri muke ba.
To shikenan.
Sai na ji ka.
Sannu Hajiya.
Ikon Allah.
Barka da fitowa.
Baƙi muka yi?
Sannu da fitowa, eh.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu Hajiya.
To, Malam Ahmad ko?
Sannu da zuwa. Eh, ni ne.
To, Mama, da kin zauna kan kuje.
A'a, ba komai Hajiya.
Ikon Allah.
Komai.
Sannun ku.
Yawwa.
Ikon Allah.
Ya gida, ya jama'a kuma ya kasuwa.
Lafiya lau.
To Allah ya dafa.
Alhamdulillah.
Ina yini Hajiya, na gajiya.
Lafiya lau. Ya ƙarfin jikin?
Alhamdulillah, jiki ya yi sauƙi.
Masha Allah.
Shine na ce bari mu zo mu maki godiya.
Ba dan Allah.
Allah saka da alheri Hajiya, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara arziki.
Dan Allah ki bari. Ai ni zancen godiyan nan ko kawai shine dai bana so. Amma dai falillahi alhamdu na ji daɗi da kuka zo, ko ba komai an sada zumunci. Amma zancen godiyan nan mu abin da muke yi saboda Allah muke yin sa.
Gaskiya.
Yau babu wani zancen godiya. Al'amari ne na Allah.
Mun gode, mun gode sosai. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki dan manzon Allah. Abin da kika mana ba za mu manta ba, mun gode.
To shi kenan. An dai yi abin da aka yi. Shi Allah shi ne mai haɗa mutum da mutum.
Gaskiya.
Yauwa, Allah ne ya haɗa. Kuma Allah ya sa wannan al'amarin ya zama shi ne sila. To ai babu wani zancen godiya. Abin da ya faru ya riga ya faru. Mama, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Yauwa, na ce Malam Ahmad, me ake ɗan yi ne haka na game da tafi da al'amura na rayuwar yau da gobe?
Ai da yake tunda dai na ƙare karatun kuma aikin ya ƙi samuwa, ko baka ba Umma? To an nema an nema an dai gaji, sai kawai ɗan buge-buge ne. Ina ɗan harkan waya, ita ma sai ta samu ɗan karɓa a gurin abokina Ibrahim. In na sayar sai na ɗan mai masa in samu ɗan nawa ta buge-buge dai. Wallahi.
To alhamdulillahi, hakan ma ya yi. Domin a ce mutum yana zaune ba ya wani motsi, ai shi ne mai illa. To yanzu falillahi alhamdu tunda ya ce yana ɗan harkokin waya, to zan ba shi zaɓi guda biyu. Idan harkar waya yake so, Sai a buɗe masa babban guri, sai a ƙara masa jari. Idan kuma yana son zama da ni a cikin harkokina na kasuwanci na, sai a samu wani ɓangaren sai a ɗora shi a kai.
Gode. Ban san irin godiyar ta zan maki ba. Wannan abin daga wannan sai wannan hajiya, abu na daɗi kashi-kashi.
Allah
Mun gode hajiya, Allah ya ƙara arziki. Mun gode. Ƙara sutura. Allah ya ƙara sutura.
Na yadda. Duk abin da kika ce a yi shi za a yi. Na yadda ko umma?
Ƙwarai kuwa, eh sosai mana.
A ta.
Haba hajiya, haba hajiya.
Ai irin ku ake so, ki gode wa Allah.
Allah ya ƙara arziki.
Kin ba shi tarbiyya mai kyau. Yaro ne gashi a haka, amma kuma gaba ɗaya halayyarsa ta manya ce.
Sarki, sarki.
Yawwa, saboda Allah ya hore masa ba shi da son zuciya da son ƙyale-ƙyalen rayuwa. Ai yaro ne ya kamata a ce duk abin da ya kamata ya samu kuɗi, amma kika ga yake ƙanƙan da kansa.
Gaskiya ne. Sarki.
To babu matsala.
To mun gode hajiya, Allah ya ƙara arziki.
Insha Allah za mu yi harkoki da shi
Allah ya
Na gode.
bisa amana.
ƙara arziki.
Wallahi. Umma.
Na yaba da tarbiyyarsa.
Kin ga Allah ko?
Allah kenan, Allah kenan yanda ya so.
Alhamdulillah. Hajiya mun gode. Mun gode.
Ba komai.
Mun gode hajiya, mun.
Bari mu je.
Amma wannan magana babba ce. To amma dai na san ka yi tunani a cikin zuciyarka, me ka yanke?
Wallahi umma ta ban yanke komai ba. Kawai dai dama ni abin da na ce shine duk abin da kika ce shi za a yi. Na baki zaɓi.
To shi kenan, in dai dandane ne na amince. Allah ya albarka. Allah ya sa ku fara a sa'a. Allah ya kauda abin.
Amin ummata. Amin, na gode.
To sai kuma nasihata akan amana.
Na'am.
Ka riƙe dukiyar matan nan kamar yadda za ka riƙe dukiyata ko dukiyarka. Ka in sake in ji wata magana. Duk da dai na san kai na shaide ka mai riƙon amana ne, amma dole ne in tunatar ma saboda ni mahaifiyarka ce.
Alhamdulillah. Umma na gode da kika min wannan shaidar ke da kanki. Kuma insha Allahu duk abin da kika gaya min wallahi zan yi amfani da shi. Ni dai fata na ki ci gaba da mana addu'a Allah ya albarkaci harkar da za mu.
A addu'a fa muna nan muna ta yi, ba za mu daina ba insha Allah. Allah ya albarka.
Kan Allah, Your Excellency da kanka har gidana a irin wannan lokacin? Ko da yake ashe fa zaɓe ya gabato. Allah ya ba mai rabo sa'a.
Insha Allahu nasara da sa'a duk suna wajenmu. Babban dalili da ya sanya na tsunduma cikin wannan harka domin cewa mu ga mun kawo canji idan Ubangiji Allah ya ba mu wannan gwamnati. To za mu ga cewa mun share wa talakawa hawaye dangane da irin rashin cika alkawari da cin amana da wannan butulun gwamnati ta yi masu. To shine dalilin da ya sanya muka zo nan gidan domin mu ma mu kawo kukanmu a yi wannan tafiya tare.
Hakika, Your Excellency, talakan ƙasar nan yana cikin wani hali. Talaka suna shan baƙar wahala a wannan ƙasar tamu. Ka duba ka gani, asibiti ba magani. Ruwan sha sai abin da hali ya yi. Uwa uba Ilimin 'ya'yanmu. Taɓarɓarewa ilimi ta yi katutu a ƙasar nan. Kuma ko da yaushe 'yan siyasa faɗe suke za su gyara, za su gyara. Shi yasa kai ma nake jiye maka. Kar ka riski kanka a cikin wannan yanayi. Duk ran da aka ce ka hau kan wannan kujerar baka cika alkawarin da ka ɗauka ba, me za ka ce da Allah ranar?
Gaskiya ne. Wannan shine abin da ya zaburar da ni na samu ƙwarin gwiwar neman gwamnan wannan jiha. Domin ni insha Allahu ba irin waɗannan mutanen ba ne ba. Zan yi ƙoƙari iya iyawata domin sauke nauyin da Allah Ubangiji ya ɗora man, wanda ba zan taɓa mantawa da talakan da ya zaɓe ni ba, kuma a kowane lokaci muna tare insha Allahu.
Wato, ban ƙi taka ba. Da yawa 'yan siyasa haka suke faɗa. Wato idan ka tara 'yan siyasa 100, 80 daga cikinsu abin da suke faɗa kenan, su ɗauki alkawari za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, har abin da hankali ma ba zai iya ɗauka ba za su ce za su yi. Burinsu dai kujerar nan ta zo. Amma da ce kujerar ta samu, to fa shi kenan, kuma fa talaka sai abin da ya ga, sai halin da ya tsinci kansa. Sai lokacin zaɓe ya zo su dinga tattaro jama'a, suna tattaro jama'a, suna haɗa su da 2,000, 3,000. Ma wani abu da yake bani takaici ga 'yan siyasar ƙasar nan tamu. Ka san me suke cewa da talaka? Wai ai talaka kaji ne, su talakawa kaji ne sai da tsaba. Ma'ana wannan 'yan kuɗaɗen da suke ba su, su ne tsaba suke watsa musu. Da ce sun gama tsatsagiya, to sun gama tsatsage rabonsu, sai abin da suka gani, sai kuma irin halin da suka tsinci kansu a ciki.
Gaskiya ne, amma waɗannan su ne dalilan da ya sa muka shigo neman wannan kujeran Allah ya ba mu. To insha Allahu za mu kawo gyara, za a ga canji a saɓanin tafiyar da ake yi a ɗayan Allah ya so.
Hakan ne ma ya sa Your Excellency yake so ki shigo cikin wannan tafiya tamu. Saboda ke mace ce mai mutane wanda kina da alaƙa da wannan tafiya tamu. Ba don komi ya sa muke so mu tafiyar tafiyan nan da ke ba, saboda ke mace ce mai jama'a. Sannan tafiya da ke za mu ji daɗi a wannan tafiya tamu, saboda ke mace ce mai tausayin talakawa.
Duba da yanayin taimakon da ke al'umma, wannan yasa idan Allah ya taimake muka kika haɗa kai da mu, za mu samu bakujera hajiya mu baki. Fatan mu shine ki amince ki amsa bayan batun mu.
Alhaji Ibrahim, duk mun ji wannan bukatu naka, amma ka sani gaskiya Hajiya Amina ba za ta karɓi wannan buƙata ba, ba dan komai ba saboda a yanzu ma zancen da ke maka nan, wannan gwamnati ta jawo muna tare da ita akan ta yi alkawarin za ta ba ta kwamishiniyar mata na wannan jiha. Ita abin da ke damunta, wato da yawa 'yan siyasa suna alkawari ba sa cikawa, to ita kuma tana gudun kada wani abu ya same ta ko kuma ce maka tana tsoron ga mota ga ubangijinta, domin dole sai an tsaya a gaban Allah an yi wannan shari'ar. Kaga cin amana, domin Allah ya rantse cewa duk mutumin da ya bashi amanar al'umma sai ce wallahi da kansa zai masa azaba. To kaga wannan abin take yi arzikinta ne, Allah ne ya bata duk a gidanmu, ita kadai arzikin ya haukai. Bisa ga ni ma nake binta, to daga nake ta rigima, take ta rigima da ta zauna lafiya ta ji wa Allah lafiya. To daga gaskiya wannan buƙata taka ba za mu iya karɓar ta ba, amma duk taimako da kake buƙata Hajiya Amina za ta yi, saura kuma ya rage naka.
Haka ne wa Excellency, kamar yadda ya faɗa. Ba zan iya karɓar mukami a cikin tafiyar siyasar ƙasar nan ba. Saboda abin da yake kasancewa daga lokacin da kake ganin kurakurai a cikin gwamnati, har kake fitowa kake ƙalubalantar ta, kake faɗar kaza yayi kaza bai yi ba, ko kuma abin da aka yi bai dace ba, ko kuma da kaza aka yi shine ya kamata. To duk ran da aka ce ka karɓi kujera ka hau ka zauna a kai, to fa baka da ikon da za ka ga wani abu ka ce bai yi daidai ba. To shi yasa mu ba za mu karɓi wannan tayi naku ba. Shi yasa dalilin da yasa kenan ban karɓi tayi na gwamnatin ƙasar nan ba.
Muna gefe guda muna yi wa 'yan siyasar ƙasar nan fatan alkhairi, muna fatan Ubangiji Allah ya gyara mana zukatanmu baki ɗaya, su daidaita, su dinga tallafawa kamar yadda suke faɗa za su taimaka, su kasance abin da bakinsu ya furta talaka ya gani a aikace.
Gaskiya ne don mun fahimce ku. Amma ni abin da nake roƙo guda ɗaya ne. Muna so a taya mu da addu'a, kuma duk lokacin da muke da buƙatar neman shawara, insha Allahu za mu sake dawowa mu zauna, muna kuma fata za a karɓe mu hannu biyu a ba mu shawara da ta dace. Mun gode.
Muna goyon bayan tafiyan nan 100% kuma duk irin taimakon da kuka buƙata a tattare da mu za mu yi muku iya iyawarmu. Fatanmu dai Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya ba mai rabo sa'a.
Umma. Wallahi na fito zan wuce.
Wai Ahmed, wajen ƙarfe 3 dare na fito zan yi alwala in nafila. Sai na ji motsi a ɗakin. Na ce me yana ka bacci?
Wallahi umma haka ne. Abubuwa ne suka min yawa nake ta dan buge-bugen wasu ayyuka. Shine dalilin da yasa na kasa baccin wani.
Amma fa ka san Hausawa sun ce dare mahutar bawa. Ka rinka fa samu kana hutu fa.
Umma ta ce. Ke ce fa da kanki ƙasar da ni cewa na yi wa Hajiya aiki tsakani da Allah. Kuma na mata aiki. To ai ayyukanta ne nake ragewa da yake cikin dare na fi samun nutsuwa ne aikin, saboda daga safe zuwa yamma ayyuka suna min yawa in na fita. Isa nake rarrage mata aikin nata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To Allah ya taimaka. Allah ya ba da sa'a.
Ai da yake yanzu ma da ke ga ina saurin nan fita zan yi, akwai wani sabon shagonta na gold. Zan je za mu ɗan yi lissafi, za mu yi magana da manaja. Kin san yanayin dukiyar mutane tana nan ka dole sai ka dinga yi kana taka tsantsan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shine.
Gaskiya ne. Allah ya tsare.
Bari mu yawa.
Allah ya kare ka.
Amma ba da wani abu ko?
Ba komai, shine na ce ko ai ma ɗan waken akwai sauran gari.
Sosai kuwa ai umma.
To.
Ai.
To har da salad za a ma. Na san.
Alhamdulillah. Amma dai a sa manja gaskiya.
Manja za a sa ma. Sai ka dawo.
To shi kenan.
Allah ya tsare.
Sai na dawo. Amin amin.